Saboda idan muka tsaya muka ce za mu bi masu ba da kuɗi da yaudara da masu amfani da sunan Allah ko da addinai suna zaluntar mutane, suna yin ƙarya domin aljihunsu kawai, to lalle idan 2027 ta zo ta wuce, muna cikin da na sani, da na sani na akubar da za mu sake shiga, da na sani na tashi tsaye a ƙafafuwanmu mu riƙe gaskiya, mai gaskiya, mu ceci kanmu da kanmu da sunan Allah. Wannan shine a namu shawarar cewa tun da yake akubar ta yi yawa, tun da yake azzalumai na wurare da dama, to ku matasa da ku ike ku kuka fi kowa yawa, ku tashi tsaye ku shigo wannan jam'iyya da ku ko ina kuke, gabar da yamma, kudu da arewa. Lokacin shigar yayi, lokacin kwatan yancinmu yayi, lokacin sanin haƙƙinmu yayi, lokacin sanin cewa a haɗa kayya ta kanmu da kanmu ita ce za ta kawo wata manufa daban wacce shi ne mafita. Mu zanto abin alfahari a kanmu da kanmu, ƙanananmu da za su taso nan gaba, haka kuma a gaban Ubangijinmu. Tafiya da ba ta da yaudara, tafiya da kuma jam'iyya da muka gano tana da shugabanni masu kishi, masu ƙaunar Najeriya, masu son matasa, masu son ci gaban Najeriya da muka gani muke da su a yau. Ga ciyaman ɗin a gefe na. Shi wannan mun gode Allah da samun irinsu, wanda yake samun irinsu da wuya a ce suna jagorancin jam'iyya. So a yau, a dan ayyukan da muka ɗauka muka yi gabar da yamma, kudu da arewa, kowace jam'iyya mun bi mun ga halayyata, mun karanta matakansu, mun karanta kuma mun duba tunanin waɗansu cewa idan wani zaɓe ya zo suka ba da kuɗi, suka yi yaudara, suka cuci mutane, lalle Najeriya za ta shiga a ƙubar da ba haka ba. Saboda haka da yake Allah ya riga ya sanar da mu, so lokaci ya yi a shiga jam'iyyar, ko ina kuke, ko ina muke, a shiga, a tashi tsaye, a tashi da sabuwar aƙida. Fatanmu shine Allah Ubangiji ya ba mu dama. Shi ga a gefe na biyan gwamna ne na Jigawa na da kuma sanato. Na san kun sani halayya irin tasa. To da irin wannan mutane muke tafe da su, masu tsoron Allah, masu kishi, masu son talaka, masu kula da talaka, ba dan a gani ba, ba kuma dan a yaba ba, a'a, sai so don Allah. To irin waɗannan shugabanni muke nema a wannan lokaci. Kowace jiha a Najeriya, ko a ina kake, in dai kana da kai mai kishi ne, to ba ka da wata jam'iyya sai SDP. Ka shiga SDP nan, mu haɗa hannu gaba ɗaya, kuma mu dakatar da duk wani wanda yake jin kuɗinsa da za su bayar ya mai da mu bayi, ya mai da mu shashashai. Wannan lokacin, wannan ƙaryar ta wuce. Wani lokaci ne yanzu da za mu yi amfani da hankalinmu, da za mu yi amfani da tunaninmu, da mutuncinmu, da darajarmu da Allah ya bamu, mu kwato ta, mu tsaya kan haka, saboda sauran ƙasashen Afirka da duniya ma ta koya. Najeriya tana daga cikin ƙasashe 10 masu arziki. A yau mu ne na 10 a mafi talauci a duniya. Wannan babban magana ce. Manyanmu, musamman waɗanda suka samu dama amma suka wulaƙanta Najeriya ta koma haka, a bar takawa, a bar wulaƙanta a idon duniya. Mu a wurinmu abin damuwa ne, ba ma a idon bani Adam da aka cuta ba, mu 'yan Najeriya da 'yan Afirka, a'a, a gaban Ubangijinmu. Lokaci yayi da za a jawo Najeriya daga cikin wannan tabo mai dattin, mu tashe ta, mu wanke ta, ta koma gurbinta na 10 a idon duniya. Sai kun shigo wannan jam'iyya ta SDP, Social Democratic Party. Fatan mu cewa daga yau tafiya ta tashi. Daga yau duk mai kishi, salamu alaikum. Marasu kishin ma ku yi musu huɗuba su fahimta, su gane cewa sabuwar Najeriya lokacinta ya yi, kuma yanzu za a yi ta. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya albarkaci Najeriya.
Ko sabon bakin
Allah sa ta yi.